Kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta buƙaci a gudanar da bincike na gaskiya domin haƙƙaƙe abin da ya auku dangane da zargin kisan mutum tara da raunata wasu da dama da aka yi yayin da wasu mata suka gudanar da zanga-zangar lumana a garin Lamurde na jihar Adamawa ranar Litinin da ta gabata. Wannan kira dai ya biyo bayan zargin da ake ta yi ne cewa sojoji ne suka buɗe wuta kan matan da ke zanga-zangar, amma kuma hukumomin sojan na musanta wannan zargi. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Yanzu haka dai, baya ga alhini da zaman makoki da ake yi, an shiga ja'in ja dangane da wanda ake zargin ya yi harbin bindiga da ya kashe wasu mata kuma ya raunata wasu da dama yayin da suke gudanar da zanga-zangar lumana ranar Litinin da ta gabata a garin Lamurde na jihar Adamawa. Ga dai ta bakin Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya.
Tun daga ranar Litinin da wannan abu ya faru muna bin diddigin wannan lamari, mun tura mutane wurin, sannan mun yi magana da mutane da dama da dangi da suka rasa 'yan uwansu. Abin da suka tabbatar mana gaba ɗayansu ba tare da saɓani ba shine cewa wani soja ne ya buɗe wuta ya yi sanadiyar wannan asarar rayuka da aka yi.
To ku ta ya kuka haƙaƙe zargin cewar soja ne ya aikata wannan kisa?
To muna da tsari na bincike, kuma a irin tsarin da muke bincike ba ma dogara ga shaida guda ɗaya, mukan kai ga 15 zuwa 20, kuma ba wai kawai ta mutane ba, muna ma magana da jami'an tsaro ma waɗanda suke waɗannan yankunan da kuma shugabannin al'umma da shugabannin addini duka. Sannan muna da hotuna da bidiyo da suke tabbatar da cewa an buɗe wuta a wannan wuri.
To ku me kuke so a yi kenan?
Mu abin da muke so a yi shine a yi bincike na gaskiya, na adalci, a tabbatar da cewa an yi bincike wanda yake ya dace da ka'idojin duniya na yin bincike na gaskiya. Domin idan ba a yi bincike ba, to duk wata magana da za a yi ko mu jayayya akan waye ko bai yi ba, duka wannan ba zai yi tasiri ba sai an yi bincike na gaskiya.
Su ma al'ummar da mutanen nasu suka rasa rayukansu a lokacin waccan zanga-zanga ta lumana suna so a gudanar da cikakken bincike, a cewar barista ɗan Baba Ɓawe Rigange, mai bayar da shawara ta fuskar shari'a ga al'ummar garin.
Sojojin da ake zargin su da aikin da suka yi na haɗin mata na ba su riƙe da makami, muna so a sauke su a makamin su, kuma a yi musu bincike, a yi musu shari'a bisa ga laifin da suka aikata. Kuma iyalin da aka musu rashin nan a biya musu diya, kuma wayanda sun ji rauni a ɗauki matakin jinyar su.
To yanzu wani hali ake ciki game da aukuwar wannan lamari?
To yanzu gari dai na zaune an da su a saye, muna cikin makoki, iyaye sun rasa 'ya'yansu, wasu mamaninsu.
To mutum nawa suka rasa rayukansu?
A farko dai mutum tara ne, amma jiya Laraba wata yarinya mai shekara 13 ita ma ta rasa ranta, ya zama mutum 10 kenan. Akwai mutane guda 16 a special hospital a nan Yola wanda yanayin su ya yi tsanani, mutum 13 kuma a Numan sama da an bai fi ba.
Shin me kawo zanga-zanga har wannan ya wanzu?
Wato matan bate ne suna zanga-zanga bisa ga tashin hankalin da yana faruwa a wurarenmu, suna kira gwamnati domin a ɗauki mataki akan abin da yake faruwa, shine aka kai musu wannan harbi.
Wani sako da rundunar sojan Najeriya ta wallafa a shafin X ta musanta zargin da ake yi cewa soja ne harbin da ya halaka masu zanga-zangar, kuma saƙon ya danganta aukuwar lamarin ga 'yan bindiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.